اقرأ باسم ربك الذي خلق، خلق الإنسان من علق. اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم، علم الإنسان ما لم يعلم.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، ci gaba da karatun wannan littafi na Hilyatu Talibul Ilm na Bakar Abu Zaid rahimahullahu ta'ala a ƙarƙashin wannan daura mai albarka, a dauratul ilmiya al-mukathafa, wanda muka zo darasi na 7. A jiya mun zo ƙarshen laduba na da ya kamata ɗalibin ilimi ya ladabtu da shi a karan kansa. A yau insha Allahu ta'ala za mu yi laduba ko kuma kaifiyatu talabi wa talaqqi, kaifiyatu talabi wa talaqqi. Amma kafin nan ina son mu sake karanta ladabi na 15, inda malam ya ce athabatu wattathabbut, athabatu wattathabbut, tahalla bithabati wattathabbuti la siyama fil mulimati wal muhimmat, wa minhu as-sabru wathabatu fi talaqi wa tayyi as-sa'ati fi at-talab 'ala al-ashyakh, fa inna man thabata nabat. Malam ya ce athabatu wattathabbut. Athabat kamar yadda Malam Usaimin ya fassara shi, ya ce shi ne ka tabbatar da abu kafin ka faɗi shi. Attathabbut, idan aka kawo maka labari ko ka tabbatar da shi a gurinka ya zama tabbatacce, to sai kuma kafin ka yi hukunci ka yi tathabbut. Me tathabbut? Shi ne wanda abin ya shafa ka tabbatar daga gare shi, shi ne ma'anan at-tathabbut. Athabat, ka tabbatar kai, duk da yana ɗaukar ma'anan da muka kawo a jiya da cewa ka kafu akan harkar neman ilimi. Mun gane ko? To wannan min babi fa'ida kuma da malam ya bamu, kuma sai na ga yana da munasaba ƙwarai da gaske da ainihin ladabin na cewa athabat, duk abu na ilimi da za ka karanta ka tabbatar da cewa yana da inganci. Mun gane ko? Sa'an nan at-tathabbut wannan yana rataye ne akan hukuncin da za ka yi. Shin ya kamata yanzu ka yi hukunci ko bai kamata ba? Mun gane ma'anan? Idan magana ce da ta shafi wani, sai aka kawo maka labari ko ka karanta hukunci, sai ka tabbatar, ka yi bincike, ka tabbatar da abun eh haka ne. A tathabbut kuma sai ka samu wanda abun ya shafa, ka ji daga gare shi, dan la'alla wani abu ne ya sa shi ya yi abin da ya yi. Kai dai yanzu ka tabbatar da cewa ya yi, to amma me ya sa shi ya yi? Shi ne ma'anan at-tathabbut. Wala Allah ya je a same shi ya ce shi fa bai san ma ya yi ba, ko ya manta, ko kuma ai fushi ne, ko kuma dai da wasu a'azar haka da zai iya biyowa. Kun gane? Shi yasa idan muka karanta waccan aya da take cewa ya ayyuhal ladina amanu in ja'akum fasiqun binaba'in fatabayyanu wata fatathabbatu, kaga sai yayi daidai kenan. Ai ku bincika daga gurin waɗanda abin ya shafa. Allah ya saka wa Malam Uthaymin da alkhairi ya kuma ji kansa. Shi sai malam ya ce tahalla bi thabati wa tathabbut, kai ladabi da irin ladabi na Tabbatarwa da kuma neman bayani. La siyama fil mulimmat, babu ma kamar lokacin da aka shiga fitina. Mun gane ko? Lokacin damuwa, ka san kowa zai rikice a lokacin, to kai ka natsu, ka tabbatar, ka kuma yi bincike. Mun gane ko? Ka yi bincike, ka tabbatar da abin, sa'an nan ka nemi bayani. Wal muhimmat, da abubuwan da suke masu girma. Wa minhu as-sabru was-sabatu fi talaqqi. Daga cikin thabat wa tathabbut din shine mutum yayi haƙuri, ya kafu a harkar neman ilimi, ya zamanto ya kafu, yana tabbatar da lamura na iliminsa. Wa tayi sa'ati fi talabi ala al-ashyakh, kuma da naɗa lokaci ta yadda mutum zai riƙa ɗiban ilimi a gaban malamai. Fa inna man thabata nabat, duk wanda ya tabbatar da abu, ya kafu, nabat, to zaka ga ya tashi ko ya girma. Yanzu idan aka yi shuka bai kama ƙasa ba, zai ba da amfani? Ba zai ba da amfani ba. Shi yasa za ka ga manoma kullum za su je su duba gona, ana ɗan tattara ƙasa a jijiyoyi ɗin nan dai kada ya buɗe, dan da ya buɗe ya tashi aiki kenan. Ana buƙatar abun ya zamanto ya kafu kenan. To haka ake son ɗalibin ilimi ya kafu domin ya samu ɗaukaka da tashi. Muka ce darasinmu shine kaifiyatu talabi wa talaqqi ko? Kaifiyatu talabi wa talaqqi. Malam ya ce al'adabu sadis ashar kenan, dan ya ma duka abubuwan lambobi ne. Kaifiyatu talabi wa maratibu: man lam yutqin al-usula hurima al-wusul, wa man rama al-ilma jumlatan dhahaba anhu jumla. وقيل أيضا: ازدحام العلم في السمع مضلة الفهم، وعليه فلا بد من التأصيل والتأسيس لكل فن تطلبه بضبط أصله ومختصره على شيخ متقن، لا بالتأصيل الذاتي، آخذا الطلب بالتدرج. قال الله تعالى: وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. وقال تعالى: وقال الذين كفروا لولا نزل عليه القرآن جملة واحدة كذلك لنثبت به فؤادك ورتلناه ترتيلا. وقال تعالى: الذين آتيناهم الكتاب يتلونه حق تلاوته. Malam ya ce kaifiyatu talabi wa talaqqi, yaya ya kamata mutum ya nemi ilimi ya kuma karɓi ilimi? Ya ake neman ilimi? A je makaranta? Malami ya karanta, ɗalibai su karanta? A rubuta a allo? A kwafa? Ya ake yi? Wannan shine bayanin da malam ke son ya yi mana a yanzu. Sai malam ya ce kaifiyatu talabi wa maratibuhu, yanayin neman ilimi da kuma martabobi na neman ilimi ɗin. Man lam yutqinil usul, duk wanda bai kyautata ƙa'idojin ilimi ba, hurimal wusul, to za a haramta mata ilimi. Idan mutum ya je yana ta karatun sama-sama, kada dai a ce mu ma ba mu zama ɗalibai ba, ake ta biya maka furo, ba baka ƙa'idoji ba. Almashaqqatu tajlibu taysir, ba karantar da kai wa'annan abubuwan ba, to hurim wusul, za ka rasa ilimi. Wa man rama ilma jumla, duk wanda ya nemi ilimi lokaci ɗaya a jumlace, ya ce shi zai yi hadisi, zai yi fiƙihu, zai yi ƙur'ani, zai yi kaza a lokaci ɗaya, zahaba anhu jumla, To ilimin ma zai tafi gaba ɗaya, sai ya tashi a tutan babu. Waƙila aidan, an ce kuma izdihamul ilmi fi sam, taruwa da cinkoson ilimi a kunnen mutum, ka ji wannan, ka ji wannan, ka ji wannan, madallatul fahm, wannan abu ne da yake batar da fahimta, sai ka ga abubuwan suna ta cakuɗe maka a ƙwaƙwalwa, ba za ka iya tabbatar da guda ɗaya ba. Gaskiya ne? Kun yi kun tabbatar da haka? To a tuba. Wa alai, malam ya ce akan ka fala budda min ta'sil. Malam ya ce dole ne a san ƙa'idodin neman ilimi. Ƙa'idojin ilimi, qawaid al-ilmiya, dole ne a san su. Ƙur'ani a baka ƙa'idojin, hadithi a baka ƙa'idojin, kaza a baka, wannan shi zai taimaka maka. Wa ta'sis, da kuma ginshiƙai da ake gina ilimi a kai, dole ne ka same su. In babu wannan, to rudu kake yi. Sai mun zo za a yi mana bayani. Ya ce likulli fannin tatlubuhu, ya ce a kowane fanni da kake nema kana buƙatan ƙa'idoji da kuma ginshiƙai da ake gina ilimi a kai. Bidabti aslihi, ta yanda za ka kiyaye, za ka san asalin wannan fanni ɗin, wa mukhtasarihi, da kuma takaitattun wannan fanni ɗin. Kun gane? Kowane fanni yana da littafi takaitacce, yana da kuma mai faɗi, yana da kuma babba. Mun gane ko? To, ɗalibin ilimi da yake son ya ginu, ya zama ɗalibi, to dole ne ya ginu farko akan usul na ilimin da kuma ginshiƙai da aka gina ilimin nan a kai. To, bayan ya san wannan sai ya je tabbatar da shi da muktasar ɗinsa ala shaikhin mutqin. Shi dai zai haddace abin, asalin zai haddace shi. Kowane fanni yana da asalinsa. Misali, a fiƙihu, asalin fiƙihu a nan Najeriya, ahalari. Gani? To, ɗalibi yanzu ba zai zama ɗalibi ba sai ya haddace ya shanye ahalari. Domin shi ne ƙawa'id da usus na ɓangaren fiƙihu. Shi yasa in ka karanta fiƙa akhdari za ka ga ba rubutun zube ne a ciki ba, ƙa'idoji ne kawai ya zuba ciki, wanda da ka fahimci wannan ka biyo baya da kaban Izziya ko risala, ko ka ɗauki akhdari da risala, sai ka ga ka gama sanin ginshiƙai na fiƙihu na malikiya. Yanzu sauran ka nemi yadda za ka faɗaɗa. Mun gane? To bayanin da yake yi kenan cewa a kowane fanni sai ka gini. Zai zo ya ba mu misalansu a gaba. To shi ne ya ce bayan kai ka haddace a gida, sai kuma ka je gurin malami sheikhin mutkin, ƙwararren malami. Shi ne Malam Usaimin ya ce in muka ce ƙwararre sai mun ƙara da amana, ya zama ya ƙware kuma yana da amanatul ilmiya. La bi ta'sili dhati, ba wai za ka karantar da kai kanka ba ne. Mun gane karatun kuwa? Kenan aiki nawa ke kanka? Biyu. Na farko shine ka haddacewa ba ruwan kowa da wannan. Sa'an nan ka bi malami sai ya fassara maka, sa'an nan kuma ya tabbatar maka da abin da ka haddace. Shi aiki biyu malamin zai maka, dabtuhu Zai tabbatar maka da abin da ka haddace, ka haddace daidai, wasalin da ke gurin daidai ne, harufan da kake kawowa daidai ne, jumlar daidai ne, sa'an nan ya fassara maka. Kun gane yaren kwa? Shine bayanin da malam ke yi. Ba wai ka karantar da kanka ba, shine ma'anan la bi tahsili dhati, ba wai ka karantar da kanka ba. Zai zo bayani akan wannan sosai a gaba. Shin mutum zai iya karantar da kanshi, ya ɗauki littafi ya karanta ya ce shi ya iya? Akhidhan talaba bitadarruj, malam ya ce sai ka ɗauki neman ilimin nan daki daki, shine at-tadarruj. Me? Daki daki. Ba za ka yi tsalle ba, ba za ka yi zuƙu ba. Kowane ilimi akwai yadda aka jera shi, to haka za ka bi shi, haka za ki bi shi. Qala Allah ta'ala, Allah ya ce, wa qur'anan faraqnahu litaqra'ahu 'ala an-nasi 'ala mukth. Yace Qur'ani ne muka daddatsa shi, muka rarrabe shi, litaqra'ahu 'ala an-nas, domin ka karanta wa mutane, ala mukth, ai a daki daki. Wa nazzalnahu tanzila, kuma muka sassaukar da shi saukarwa, ba sauka guda ba, sassaukarwa. Malam Aliyu ya yi muku bayani, Allah ya saka da alkhairi. Wa qala ta'ala, Allah Maɗaukaki ya ce kuma, wa qala alladhina kafaru, waɗanda suka kafirta suka ce, laula nuzzila alaihi alquran, ai min yasa ba saukar masa da Qur'ani ba jumlatan wahida, gaba ɗaya, lokaci ɗaya, surori 144, 114, izifi 60, kawai a saukar da shi haka nan. Me yasa ba yi haka ba? Kazalika linuthabbita bihi fu'ad, ya ce kazalik, yadda muka yi ɗin nan muka sassaukar da shi a rarrabe, a linuthabbita bihi fu'adak, dan mu tabbatar da shi ne a zuciyarka. Warattalnahu tartila, mun kuma ka karanta maka shi karantawa. Wa qala ta'ala, Allah maɗaukaki ya ce, alladhina atainahumul kitaba, ya ce waɗanda muka ba su littafi, yatlunahu, suna karanta littafin nan, haqqa tilawatihi, haƙiƙanin karantawa, ai suna tabbatar da hukuncen haƙiƙanin tabbatarwa. Kun ga malam ya kawo wayannan ayoyi ne dan me? Dan ya nuna mana cewa ilimi ana buƙatan sannu sannu, daki daki, hawa hawa, mataki mataki, matsayi matsayi.
Karamakallah.
Na.
Wanda ya ce mutum ya haddace Ahalari misali, bayan haddace wanda ya yi, da ya je gun malami bai biya mai ba, sai ya sa shi ya ɗauko Risala ko Izziya.
Eh. Na. Eh.
Kuma wannan malamin malami ne wanda yake kamar yadda Abu Zaid ya siffanta shi a nan.
Eh, mutkinin ne kuma amin ne.
Na'am.
Eh.
To malam, shi wannan.
Wai mutum ne ya haddace Akhdari, sai je gurin malami ya fassara masa, sai malamin kawai ya cilla da shi Risala. Kuma malamin mutkin ne, mai amana ne, ƙwararre ne, amintacce ne. Sai mu ce ba laifi, ya akwai abin da ya hanga. Tun da dama ai Risala an rubuta shi ne ma mubtadi'in, ɗaliban primary school aka rubuta ma, ba na yin secondary ba ne. Na haka ya taimaka maka ne, ya kai ka ajinka. Mun gane? Allah ya dace da. Fa amamaka umurun la budda min mura'atiha fi kulli fannin tatlubuhu: حفظ مختصر فيه، ضبطه على شيخ متقن، عدم الاشتغال بالمطولات وتفاريق المصنفات قبل الضبط والإتقان لأصله. الرابع: لا تنتقل من مختصر إلى آخر بلا موجب، فهذا من باب الضجر. الخامسة الخامس اقتناص الفوائد والضوابط العلمية. السادس جمع النفس للطلب والترقي فيه والاهتمام والتحرك للتحصيل والبلوغ إلى ما فوقه حتى تفيض إلى المطولات بسابلة موثقة. Wasu karatunsu aka ce su ja ba zai tafi seti ba akan wasula. To ina ma da kuna wasalcewa a fara daga nan, ko ya kuka gani? Yanzu yadda na karanta da zan ce zo ka karanta mu, za a ji jiki ko? To irin shi sai ka ɗan fensir ɗinka ka gyara shi, rezanka kuma yana kusa ko shafuna, kana ta wasalcewa sai ka ji daɗi. Malam Uthaymin ne a nan gaban mun je gaba sai ya ja aka yi karatu ya fassara ya fassara sai ya ja wasu baitutuka. Mun gane ko? Baiti ne da yake magana akan maratib na ilimin fiqhu a mazhabar Hanabila, ya za a tsara. To sai ya jawo baitin yadda ake karantawa, baitoci biyu ne. Mun gane ko? Yana gama ja sai ce wa zai ja? Wa zai ja? Sai ɗalibai kuma suka yi shiru. Sai yake cewa ai Larabawa za su iya jan baituttuka 50, mai ja yana wucewa kuma sai a yi ta rerawa kawai. Sai wani ya ce malam maimaita, sai malam ya maimaita, kamar zan kama da saura. Allah ya datar da mu. Na haka yana da kyau inda wasali da kaga dama a gida ka karanta kayanka, ki karanta. Inda kike da shakku akan wasula, da an zo gurin idanki yana gurin, idanka yana gurin, sai kai ta wasalcewa. Dan matsala za ku samu kuka koma gida gurin muraja'a ko muzakara, a yi ta kwafsi kuma, a gani sai zamanto zaman bai yi ba, ka saurari wazi kenan. Kuma wannan ba wazi ba ne gaskiya, ko wazi ne? To, ni dai ba wazi nike yi ba. To, na haka ku gyara. Malam ya ce fa amamaka umur, malam ya ce gaba gare ka ga wasu abubuwa, labudda min mura'atiha, dole ne ka kula da su. Fi kulli fannin tatlubuhu, a kowane fanni da kake nema. Muna da fannin Qur'ani, muna da fannin hadisi, muna da fannin fiqhu, muna da fannin lugha. To kowane fanni da ka shiga to sai ka kiyaye wayannan abubuwan. Na ɗaya, hifdhu mukhtasarin fihi, ka haddace wani takaitaccen littafi a wannan fannin. Zai ba mu su a gaba a kowane fanni. Dabtuhu ala shaykhin mutqin, ka je ka tabbatar da abin da ka haddace a gurin malami ƙwararre amintacce. Ku ƙara amintacce. Kaga yanzu nan malam bai kiya maka sharhi ba fa, ya ce ka je ka karanta shi malam ya tabbatar maka da me haddarka. To shine ya ce wa shar da kuma sharhi. Kaga kenan aiki biyu malam zai yi maka kenan ko bayan hadda. Adamul ishtighali bil mutawwalat, rashin damuwa, rashin shagaltuwa da manya-manyan littafai a wannan fannin. Wa tafariqil al-musannafat, da kuma bambance-bambancen littafai a wannan ɓangaren. Ba wai za ka zo kasuwa ba ne sai ka ce fannin mustala ne wannan, usulul hadith sai ka siya, mini aqabil mini sai ka siya, kuma wai duka kana siya kana wai kai sai ka karanta shi a gaban malami.
All across ocean and land,